Sheikh Usman Bauchi yana da shekara 101 da wata 5 da kwana 3. Sannan ya shekara 100 yana furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ya shekara 99 yana karanta Alkur'ani. Ya haifi 'ya'ya 100, yana da 'ya'ya 84 da suka haddace Alkur'ani. Kuma abin mamaki shine 42 maza, 42 mata. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya je aikin hajji da umra guda 303. Babban abin mamaki da burgewa shine ya je hajji a zamanin duk wanda ya taɓa shugabantar Najeriya. Shine ɗan Najeriya bayyananne wanda ya aikin hajji yana shekara 100. Ya fara tafsiri ne 1948 zuwa 2023. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karɓi bakuncin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara kusanta shi da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda ka yi tambaya akan abin da ya shafi rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, tabbas ya tabbata akan cewa ni ne wanda na yi rubutu akan tarihin rayuwarsa, littafi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, na Turanci da Hausa. A taƙaice abin da zan faɗa akan abin da ya shafi tarihin rayuwarsa yau da Allah ya ɗauke shi yana da shekara 101 da wata 5 da kwana 3. Sannan ya shekara 100 yana mai furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Tun yana shekara 1 bakinsa ya buɗe yana iya furta la ilaha illallah. Sannan tun yana shekara 2 a duniya aka fara koya masa karatun Alkur'ani, wanda a kansa aka san shi, wanda kenan ya shekara 99 yana karanta Alkur'ani. Sannan kuma daga cikin abu na musamman, tunda ka kira tambayar da sunan karama, ya haifi 'ya'ya 100 a rayuwarsa. Guda 5 sun rasu kafin su kwana 7 a duniya. Guda 10 sun rasu suna ƙananan yara tsakanin shekara 2 zuwa shekara 5. Guda 85 su ne dukansu sun zama mutane. Guda 3 sun rasu sun ma riga sun zama iyaye, suna da 'ya'yaye. Daga ciki akwai Dr. Muhammadu Hadi, wanda shi ne aka sani a matsayin babban ɗansa. Duk da yake babban ɗansa yana cikin wa'incan guda 10 da suka rasu a tsakanin shekara 2 zuwa shekara 5. Shi sunansa Muhammadu Bello. Shi ne wanda da yana da rai zuwa yanzu, yanzu shekararsa 80. Saboda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haife shi ne yana shekara 21. Daga cikin wanda suka girma ɗin, wanda suke ci wanda suka girma, akwai wadda ‘yarsa mace ta farko, ta biyu, saboda ta farkon ita ma ta rasu a cikin wayannan ƙananan da suka rasu tsakanin shekara 2 zuwa shekara 5. Sunanta Fatima, ita ce take bin shi Dr. Hadi. Wato a lissafin 'ya'yansa daga Muhammadu Bello can da na ce da yana da rai zai shekara 80 yanzu, saboda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haife shi yana, shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana shekara 21 ya haife shi. Yanzu Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana shekara 101 ne, kamar yadda na faɗa a farko, da wata 5 da kwana 3. Ita waccan ɗansa na biyu shine Sheikh Dr. Muhammad Al-Hadi, wanda ya yi fice aka san shi, shi ma ya rasu a shekarar 2005. Sai kuma ita Fatima ɗin. To a cikin waɗanda suka zama iyaye suka rasu akwai ita ‘yarsa mace ta biyu, ita ce ake kiranta, sunan da aka fi saninta da shi wanda an faɗa kowa zai gane ita ake nufi, shine Adda Yalwa, amma sunanta Aisha. Aishatu ne sunanta. Sai kuma wanda ake kira Malam Ahmad, wanda ya yi fice a cikin 'ya'yansa har ma ya taɓa wakiltar Najeriya a gasar karatun Alkur'ani na duniya inda ya zo na biyu.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da 'ya'ya 84 da suka haddace Alkur'ani. Wato su wa'annan 'ya'ya guda 85 da suka girma, ɗaya ce kawai a ciki ita ma tana da wata larura ce, amma ko ina a Ƙur'ani za ta karanta, ana karanta za ta karanta, amma ba a ƙirga ta a cikin waɗanda suke da hadda ba ne. Amma waɗanda tabbas sun haddace su 84. Kuma wani abun mamaki a ciki shine 42 maza, 42 mata. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya je aikin hajji da umra guda 303. Ya yi shekara 63 yana zuwa aikin hajji. Daga cikin tun da ka yi mentioning a matsayin karama, duk da yake wasu ba za su gan shi a matsayin ko karama ba. Amma babban abin mamaki da burgewa a cikin hajjin shine ya je hajji a zamanin duk wanda ya taɓa shugabantar Najeriya. Ma'ana ya je hajji a zamanin mulkin Tafawa Balewa. Lokacin yana Prime Minister ya je aikin hajji a lokacin. A lokacin mulkin Ironsi wata 6, a wannan wata shidan hajji bai shigo ba. Sai a mulkin Gowon ya je hajji. Ya je hajji a cikin mulkin General Murtala Ramat Muhammad. A wannan watannin 6 an yi hajji. Ya je hajji a zamanin mulkin Obasanjo na mulkin soja. Ya je hajji a zamanin mulkin Shagari. Ya je hajji a zamanin mulkin Buhari na farko. Ya je hajji a zamanin mulkin Babangida. Ya je hajji a zamanin mulkin Abacha. A kwanaki 80 da ƙasa da wata 3 na riƙon ƙwaryan shugaba Shonekan babu hajji a wannan lokacin. Saboda haka shi sa na tsallake. Ya je hajji a lokacin mulkin Abacha. Ya je hajji a lokacin mulkin Abdulsalam. Ya je hajji a lokacin da aka dawo democracy 1999 a mulkin Obasanjo zuwa 2007. Ya je hajji a mulkin 'Yar'adua da yi na shekara 3 daga 2007 zuwa 2010. Ya je hajji a zamanin mulkin Jonathan. Ya je hajji a zamanin mulkin Buhari. Ya je hajji a hawan Tinubu mulki. Wanda ya kafa tarihin zuwa hajji shine ɗan Najeriya bayyananne wanda ya aikin hajji yana shekara 100. Saboda haka wannan shine idan ma wani abu da masu wanda za su yarda cewa karama ne ko abu mamaki za su yarda wannan shine. Sannan Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya azurta shi da wata dama. Shine wanda ya tabbata ya zauna a Madina, ya shiga ziyarar Manzon Allah, rauda da ake shiga, ya yi kwana 63 a jere kullum sai ya yi ziyara kuma kullum sai ya shiga rauda. Wannan ba wani wanda aka tabbatar haka ya samu wannan. Sannan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fara tafsirin Alƙur'ani tun kafin independence na Najeriya da shekara 12. Ya fara tafsiri ne 1948 har zuwa shekara tafsirin azumin da aka yi shi a 2023. Ya yi tafsiri, ba shi ya tafsiri a azumin da ya gabata ba. Wannan shine a taƙaice, a taƙaicen taƙaicewa dangane da abin da ya shafe shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.